Ƙasar Najeriya ta nemi taimakon ƙasar Turkiyya da ta shawo kan ƙasar Nijar domin sasanta tsakaninsu domin magance matsalar tsaro wanda ya shafi arewacin Najeriya zuwa iyakokin Nijar. Shin hakan zai yiwu? Ya wannan abu zai kasancewa? Muna ɗauke da ƙarin bayani, abin da yanzu shirin namu zai yi magana a kai kenan. Da fatan za ku gyara zama domin kasancewa da mu a cikin shirin. Muna ɗauke da ƙarin bayani ɗaya bayan ɗaya.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, muna maku fata alkhairi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul Ahad, yau Lahadi ce, 2 ga wata na 11 Zulqa'ada, hijira 1447, ya yi daidai da Dizinef 19 ga wata na 4 Abril, miladiya 2026. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, ina fatar daga jiya zauke yau kun ga labarin da yake kai kawo a yanar gizo cewa gwamnatin Najeriya ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu, Christopher, ministirkin tsaro, wai ya kai ziyara a ƙasar Turki, kuma ya ce Turki ta shiga tsakanin su da Nijar domin a samu a magance matsalar tsaro da take damun su. To ai kun ce akwai tsaron, kai Christopher Musa. Na farko, ba mu san yadda shugabanninmu za su da ku ba. Za su amince da buƙatar ku ko ba za su amince da buƙatar ku ba, amma mu muna da ƙorafi matsayin mu talakawa 'yan Nijar waɗanda muke ganin abin da yake kai kawo yau da gobe. Na farko, in baka manta ba Christopher Musa, kuna da ƙarhi wanda kun iya darkake wa ƙasar Nijar cikin 'yan awannin ne, kamar yadda kun ka taɓa faɗa a baya cewa kun shirya tsaf, ya aka ba ku dama za ku zo ku darkake kowa a ƙasar Nijar. To wanda sun ka iya darkakewar ƙasar da ke ɗauke da mutane sama ga miliyan 27, yaya za a yi 'yan ta'addan da ko miliyan 1 ba su kai ba su gagare su? Na farko kenan. Na biyu, Christopher Musa, a tuna maka 'yan kamanta. Kai na da kanka sozawa sun ka zo jaffata turawan mulkin mallaka, da aka yi magana kuka ce Najeriya ƙasa ce mai 'yancin kanta, mun ka ce haka nan na. Saboda haka kun ka ce waɗannan sozawa jaffata sun zo na domin su kama muku ku magance matsalar tsaro a Najeriya. Shin har yanzu matsalar tsaron bata magantu ba, ko kuma yaudarar talakawanku ne kuke yi? Mu fa shugabanninmu na Nijar shugabanni ne adillai, shugabanni ne masu gaskiya, shugabanni ne waɗanda ke tahe bisa ga hayya ta gaskiya, ba su haka haka, kuma suna fitowa su faɗa ma talakawa gaskiyan magana. Da haka ba za su taɓa raida a haɗa kai da su ba da a ci amanar talakawa, kamar yadda kuke cin amanar talakawanku, musamman ma a arewacin Najeriya. Kaga ashe tahiyar dai ala ayyi halin da ni dai ga gani na ba za ta yi ba. Ba za ta yi ba gaskiya. Saboda mi? Saboda ba za a taɓa tahiya ba da mai gaskiya da wanda bai da gaskiya. Ni ina da yaƙini na matsayina musulmi, billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙarya ne 'yan ta'adda ba su yi ƙarhin Najeriya ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙarya ne 'yan ta'adda ba su yi ƙarhin Najeriya ba. Ƙasa wadda take ɗauke da adadin mutane sama ga miliyan 250. 'Yan ƙwarorin mutane, 'yan ƙwarori irin su Bello Turji, irin su wane iri, wai su ɗauki hankalin Najeriya a ce wai har ana biɗar gudunmuwar wasu ƙasashe don dai yaudarar talakawa, wai su zo a kama a yaƙe su. Wallahi ƙarya na. Wannan kuna yaudarar kankuna, kuma shugabanninmu na Nijar shugabanni ne adillai, ba za su taɓa haɗa gwiwa da ku ba domin a cuci talakawa wallahi.
Ba za su taɓa ba, domin kun rige kun shafa ma kanku kashin kaji. Kuna buƙatar ku haɗa da sozawanmu na Nijar da jami'an tsaronmu na Nijar, su ma ku shafa musu kashin kaji. Saboda haka kowa ya tsare ƙasa tai, bakinta kenan. Mu in dai namu ra'ayi ne shugabanninmu za su bi, to kowa ya tsare ƙasa tai, shikenan kawai. Ku ku tsare ƙasarku, mu mu tsare ƙasarmu. Wannan shine magana ta gaskiya. Amma mu ba za mu raida in muna za a tambaya shawara talakawa, shugabanninmu su raida su haɗa gwiwa da ku, saboda ba a taɓa tahiya da gaskiya da ƙarya wuri ɗaya. Namu gaskiya suke yi, wallahi tallahi naku ƙarya suke yi. Kenan ba a taɓa tahiya da gaskiya da ƙarya wuri ɗaya, ba su yiwa, har abada ba su haɗuwa. Saboda haka kenan kashin kajin da shugabanninku suka shafa ma kansu a Najeriya, a sannu sannu sai shi shahi mutanenmu na Nijar su ma. Saboda mu yaƙi da gaskiya na muke yi. Kuma duk wanda ya hito ce zai yaƙe mu, wallahi kowa soja na Nijar, da gaskiya za mu hita mu yaƙe ka, ko rai ko mutuwa. Ba za mu taɓa ja da baya ba, kuma ba za a taɓa ƙasƙantar mu da ba izinin Allah. Kuma ba za a taɓa zakkuwa cikin ƙasar mu ana cinikin mu kamar kaji har abadan abada insha Allah. Saboda haka kaga ashe gaskiya da ƙarya ba su tafiya wuri guda. Amma dai za mu kashe kunne mu ji wace amsa shugabanninmu za su ba ku. Wannan shine kawai. Za mu kashe kunne mu jiya. Shin shugabanninmu za su raida da muradin ku ko ba za su raida ba? Saboda su sun san da ku da Benin da Cote d'Ivoire kuna kama ma 'yan ta'adda. Sun haɗi. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tiani ya haɗi ba ɗaya ba biyu ba, kun ce ƙarya na. Da ba sa ƙyale ku ba. An haɗi ba ɗaya ba biyu ba, kun ce ƙarya na. An samu wasu wawaye daga cikin karnan farauta su hito su ta zagin mutane, sun ce ƙarya na. Ta sai mi kuma? Saboda haka ku ci gaba da yaudarar talakawanku. In ba za ku ji tsoron Allah ba, akwai Allah. Inna rabbaka labil mirsad. Ubangijin ka dai yana nan madakata. In musulmi kake, in kafiri kake, yayi wuta ba sai ka zo ba za a yi, yayi aljanna ba sai ka zo ba za a yi. Saboda haka wannan ya rage naku, ko ku yi adalci ga talakawanku, ko ku ci gaba da zaluntar su, to Allah yana da inda ya tana mu duka waɗanda ya ba mulki suka zalunci talakawansu. Da haka muna addu'a da fata alkhairi, Allah ya taimake ku, ya ba ku zaman lafiya da kwanciyar hankali kamar yadda ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a jamhuriyar Nijar. Allah ya tsare ku kamar yadda ya tsare mu a jamhuriyar Nijar. Wannan addu'a dare da rana muna muku ita. Amma ba za mu taɓa yarda in shawarar mu za a nema shugabanninmu su haɗa kai tare da ku ba, domin kashin kajin ku ya shahe su. Dan sai ya shahe su, saboda ku ba gaskiya za ku yi ba, kuma ba za ku taɓa yin gaskiya ba. Saboda haka Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka buwayar da ƙasar Nijar, Allah ka saukar da arzikinka a ƙasar Nijar, zaman lafiya da kwanciyar hankali da lumana, Allah ka zumbugo su a ƙasar mu ta Nijar, uƙuba da azaba da bala'i da talauci da musiba da yuwa da fari da rashin lahiya da rashin zama lafiya, Allah ka nisantar da su daga ƙasar mu ta Nijar, bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tiani, Général d'armée, Président de la République du Niger, Allah ka taimake sa, Allah ka tsare sa da tsarewarka, Allah ka kiyaye shi da kiyayewarka, Allah ka tsare sa gaba gare sa, Allah ka tsare sa baya gare sa, Allah ka tsare sa dama gare sa, Allah ka tsare sa hagu gare sa, sama gare shi Allah ka tsare mana shi, ƙasa gare shi Allah ka tsare mana shi, Allah ka kare mana shi daga sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa da karnan farauta 'yan siyasa, bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.